Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 24. Wanda marubuciya Miss Aunty Clovanti ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kwantawa ta a jikin shi kamar wata mage. Ta dukunkune abinta sai numfashinsu kawai ake ji. Yazid ne ya soma magana hankali ya ce, Je da kika lafiya mutane a jiki a yi magana ki ce ke ba 'yar iska ba ce. Dukan ƙirjinsa ta yi ta ce ai kai ka mayar da ni 'yar iska. Dama an ce zama da maɗaukin kanwa shine ke kawo farin gashi. Ya ce to ya kika ji babin 'yan iskan akwai daɗi? Ɗaga kai ta ya kunyace tana murmushi kamar wata wawuya. Dariya mai ɗan sauti kaɗan Yazid ya yi yana jan kumatunta alamun tsokana ya ce, Kin gane ne? Yanzu fa kin zama 'yar iska. A shagwaɓe fuskar da ta yi ta ce ba na so don Allah ya Yazid. Yazid ya ce gaskiya ai nake faɗa miki, gobe sai in kai ki a miki rijista ko? Hararsa ta yi mata gwalo ya ce amma ki daina ce min yaya kina samun wani suna fa na daban. Ta ce to shi kenan zan yi tunani sai na canja maka wani sunan. Ɗaura hannunsa ta yi a ƙirji tebul baki Minal ta yi ta ce, wai me kake son ka faɗa min ne ɗazu? Ya ce ka kunnen ki ji. Matso da kunnen ta yi sannan ya ce abu uku ne kina ji? Ta gyaɗa kai. Ya ce so nake na ce miki kin yi kyau sosai. Sannan ki daina cilli da hijabinki a ko'ina ko kina son ki wulla akan ɗan aljani ne. Ta girgiza kai. Kuma idan kika ƙara ce min ƙazami to zan nuna miki ƙazanta ta, kin gane ko? Ta ce eh. Ce good. Tashi take ƙoƙarin yi za ta fita ya ce ina zaki? Ta ce wutan abinci zan kashe in ɗebo nawa yunwa nake ji. Ya ce me kika dafa? Ta ce dambu ne. Ɗan haɗin gira ya ce dambu me kuma wani dambu? Zaro ido waje ta yi. Ta ce kana nufin baka san dambu ba? Ya ce ban san shi ba. Ta ce cap ɗin. Ni kan bari in je in ci abinci na. Ya ce ki zubo in gwada ci, wannan shi ne na ɗaya a tarihi da zan fara ci. In ji abincin nan naku na gargajiya yake ne. Kallonsa take ido a zazzare kamin abincin. Kana nufin abincin da na yi shi za ka ci? Ya gyaɗa kai kamin ya ce ko za ki min rowa ne? Girgiza kai ta yi ta ce kai da abinka ai ban isa ba. Shafa kanta ya ce duk abina naki ne kin ji? Kai kawai ta ɗaga. Miƙewa ta yar ta iso bakin ƙofa ya ce in kin san kin yi ƙazanta ki bar shi. Bubbuga ƙafa ta ta ce Allah idan na haɗu da inna ko wato ya da ni take a duniya ko in ce na daina yaɗa ni take a duniya ko na ce mata na daina ƙazanta. Ta ƙara shi magana fuskar ta kamar za ta yi kuka. Yazid ya ce au dama kina yin ƙazantar ne yanzu ne kika daina? Gaskiya daga yau zan canja miki suna zuwa 'yar ƙazama. Kuka ta saka da ce ni wallahi Allah ya Yazid ba na so ka daina ce min wata ƙazama ba na so. Kashe mata ido ɗaya tare da gwalo ya mata gwalo ya ce ƙazama ya sauri ki ɗauko mana abinci na. Fita ta tana ƙara bolon ɗin kukan shagwaɓan da take. Ko da ta isa kicin zuzzuba abincin ta yi sannan ta danna ƙararrawar kicin kamar yadda ta saba. Ai kuwa ba a fi minti 2 ba sai ga Talata zo ta ce anti amarya sannu da aiki. Minal ta ce sannun ku ga abincin ku nan sai wannan na Baba Sule. Idan ya dawo Talata ce eh ya dawo ina zan iya zama. Da madan Zakiya ai ba zai iya ba. Ai ko da wasa ba zai yi kuskuren nan ba. Murmushinta ta yi sannan kawai ta aji.
Don ta tsani a kawo mata zancen wani. Ta ce, "Ni ba wannan na tambaye ki ba, don Allah ku daina muzanta mutum a bayan idon shi. Babu kyau wannan gulmaci, kuma kina cin naman sa ne idan ya abu ba daidai ba. In za ki iya magana ki yi, in ba za ki iya ba ki bi shi da addu'a. Domin ke ma kina kuskure, ya za ki ji idan aka yi miki hakan? Ki daina, kin ji?" Tala ce ta wace jikinta ya sanyi ta ce, "Na gode anti, kuma insha Allah ba zan ƙara aikata hakan ba. Allah ya yafe mana zunubanmu." Minal ta ce, "Amin." Abincinsu ta ɗauko da plate biyu na ita da Yazid tare da kunun aya mai sanyi wanda ta yi tun da safe ta ɗaura a kan ƙaton plate, sannan ta nufi ɓangaren shi. Ajiye tire ɗin ta ya falo a sannan ta shiga ciki domin ta kira shi. Yadda ta bar shi haka ta same shi. Ta ce, "Na kama abincin yana falo." Da hannu ya mata alamun ta zo, ƙarasa kusa da shi ya miƙo mata hannu alamun ta ɗaga shi. Kira ta ɗaya ta ɗaga irin wacce take mata alamun idan. Idan na kifa ya ce, "'Yar ƙazama, ai baki isa ba sai kin ɗaga ni. Duk lomar da kike yi kar ki ci min ta banza ce." Ya hakan ne don ya tsokane ta, amma ga mamakin sa ya ga ta sa hannunta cikin nashi, sai gashi ya miƙe. Zaro ido ya yayin da wanda bai taɓa yi ba, hakan ya sa shi wani sayutaccen kyawunsa ya fito. Cike da mamaki ya kamo dantsa hannunsa yana latsawa. Ita ko ji take kamar ana mata cakulkuli da ya kamo nata yana mata haka. Don haka ta soma dariya tana ƙoƙarin ta ƙwace. Cikin sa'a ta ƙwace hannunta, Yazid ya biyo ta yana faɗin, "Ai baki isa ba, ina kika samu ƙarfin nan 'yar ƙazama, ko dai namiji na aura?" Haka suka dinga kewaye ɗakin suna dariya kamin da ƙarshe Yazid ya samu ya cafko ta. Ga mamakinsa kawai sai ta rungume shi, sai da ya ɗauki ɗan sakanni ya dawo daga shock ɗin da ya shiga kamin shi ma ya kewaye hannunsa a kwankwasonta. Babu abin da ke tashi a ɗakin sai sautin numfashinsu kamin Minal ta datse shirin ta hanyar cewa, "Na gode." Yazid ya ce, "Na me fa?" Ta ce, "Na komai ma." Shi ma ya ce, "Ni ma na gode." Ta turo baki tana kwai ta ce, "Kwaikwayo na kake yi ko?" Ya girgiza kai ta ce, "To kai ma me za ka ce min wani na komai?" Dukan shi ta ƙirji sannan ta falfala a guje tana faɗin, "Aradu kwaikwaya na kai." Murmushi ya yi kamin ya fito falon ya same ta har ta zuba plate ɗaya za ta zuba. Wani ya yi saurin riƙo hannunta ya ce, "Me yake shirin yi?" Ta ce, "Abinci nake zubawa." Ya ce, "A wani waje za ki sa abincin?" Ta zaro ido karo na biyar ta ce, "Kana nufin tare za mu ci?" Ya ɗaga kai ta ce, "A ka ci." Bata ƙarasa ba sakamakon fake lips ɗinta da Yazid ya ce, "Ba na son ƙorafi, zuba mana." Zubawa ta yi ta cika plate ɗin har da tozo. Yazid ya ce, "Wai mu nawa za mu ci abincin ne?" Ta ce, "Mu biyu mana." Ya ce, "Shi ne kika zuba da yawa haka sai ka ce mu biyar ne?" Murmushi kawai ta yi ta rufe flask ɗin, ɗauko plate ɗin Yazid ya yi ya kai kan kafet yayin da ya je ya riƙo ɗaya hannun nata. Janyo ta ya har gaban abincin ya zaunar da ita sannan shi ma ya zauna. Ita kam kallonsa kawai take yi. Idan ta ce ta taɓa tunanin Yazid zai zama haka to ƙarya take yi. Da bayan aurenta da sati ɗaya wani ya faɗa mata cewa Yazid zai zama haka da babu dalilin da zai hana ta jibgar shi. Shi kuwa Yazid ganin ta ta tare shi da ido ya sa ya hura mata iska a fuska ya ce, "'Yar ƙazama, ya aka yi ne, ko dukkan nawa ne ya sa ki yin muhawara da zuciyarki?" Ba ta rai ta ce, "Duk wanda ya ce ma kana da kyau to ya cuce ka." Ya ce ya dai ki faɗi gaskiya dai 'yan mata. Plate ɗin da ta rufe abincin ya buɗe aikowa a take ya ji wani irin ƙamshi ya doki salon hancinsa. Hakan ya sanadiyar cikinsa ya ba da wani sauti na yunwa. Minal ce ta kyalkyale da dariya, Yazid kuma ya turo baki yadda take masa ya ce, "'Yar ƙazama, bana so." Gwalo ta mai ta ce, "Ni ma bana so." Spoon ya ɗauka ya ɗibi loma ɗaya fara taunawa. Da wani iri a fuskar shi Minal da ta nutsu tana jiran ta ga reaction ɗin ta ga ya yatsuna fuska.
Take idon ta ya ciko da ƙwalla. Yazid kwararar ta yayi cikin ɗaga murya ya ce, "Me wannan kika dafa mutane?" Take hawayen da take makale a idon ta ya gangaro. Ta ce, "Ka yi haƙuri ni." Hannu ya ɗaga mata ya ce, "Kar ki bani wani haƙuri, ya za ki faɗa mutane abinci kamar abin da 'yan abincin 'yan aljanna, so kike su suma?" Tsayawa kallon sa Minal ta yi baki a buɗe yayin da ta sheƙe da dariya sanda ya yi mai isar shi, sannan ya sa hannu ya rufe mata bakin yana cewa, "Kar guda ya shiga bakinki. Maganin mai ce mun bani da kyau." Kicin kicin ta yi da ido kamin ta kai masa naushi ta ya fara tarewa yana cewa, "Haba 'yar ƙazama, na yi haƙuri, haba 'yar kyakkyawa." Hararsa ta ce, "Ka ci sa'a." Hannu ta sa ta dumbuzo loma. Yazid wanda ke shirin tauna lomarsa na biyu ya ƙware a take saboda firgicin ƙatuwar lomar da ya ga Minal ta kai baki. Ta ce masa sannan ta ba shi ruwa ya sha, ta dawo ta gefen shi tana shafa bayan shi. Tun ɗazu fuskantar juna, tun da yanzu fuskantar juna suke. Bayan numfashinsu ya da daidai ya ce, "'Yar ƙazama, ki ce min ba na gani daidai." Ta ce, "Ya aka yi, me ya ce? Da gaske duk wannan lomar bakin ki kika sa?" Ta ɗaga kai ya ce, "Kafci, ai wannan ya kai in loma 5 da shi. Ta yaya kika miƙo? Ta yaya kika ɗauko cokalin?" Sannan shi ma ya ɗauka. Spoon ɗin ya sa ya ɗibo daidai cinsa wani ɗan nasa bakin cokali ya kai bakinsa ya ce, "Lesson number 2 kenan, haka nake son ki dinga cin abinci." Ta ce, "Wannan kawai so kake na mutu da yunwa, gaskiya sai dai in gwada maka wani wanda ya fi wannan. Ina ga dai ya fi wanda ka nuna min." Ya ce, "Gwada mu gani." Cokalin ta cika sannan ya kai baki ya ce, "At least gwara wannan." Ta ce, "Ko kana ƙauna ka tauna, wannan shine lesson na ɗaya. Dan ni dai ka ƙyale ni na ci abinci na yadda na iya, kai ma ka ci naka." Nan ne ta ebo abincin ta ce, "Wallahi sai ka ci, idan ba haka ba kuma in daina kula ka. Maza buɗe bakinka kamin in zane ka." Ka faɗa hakan kamar da ta faɗa hakan kamar da ɗan shekara 5 take magana. Yazid ba dan ya so ba ka ya buɗe bakinsa ta dinga ɗora masa, ita ma tana ci. Sai da suka cinye tas Yazid ji yake kamar an yi kisa an ajiye mai a cikin cikin shi. Ya ce, "Inda zan ƙara cin wani abinci, ni da cin wani abinci sai bayan kwana 3." Ya faɗa hakan yana ɗan nishi. Minal kwa dariya ta yi alamun kana ruwa sannan ta ce, "Ai barin baka daɗa maka labari, tuwo miyan taushe za mu ci anjima." Kalanta ya ɗan tsorace ce, "Menene kuma wannan?" Ta ce, "Za ka gan shi." Ya ce, "To ki je ki ajiye mana wannan abin, anjima sai mu sha." Ta ce, "Ba sunansa abu ba, sunan shi kunun aya." Ya ce, "To kunun aya." Ya ce, "Yauwa, har na kusa manta, duk dare za mu dinga yin karatu da ke, zan koya miki karatu da rubutu kamin ki koma makaranta, ko ba kya so?" Washe baki ta ce, "Ina so mana, na san baba zai ji daɗi sosai in ya ji wannan labari, kuma na yi alkawarin mai da hankali ni karatu babu wasa." Ya ce, "Good girl, bani 5." Ta miƙo mashi hannu suka tafa suna masu fashewa da dariya. Miƙewa ya ce, "Kar dai ki manta, bayan kowane lesson sai kin min tausana, kar ki ɗauka na manta. Daga yau kar ki ƙara yin wani aiki kin ji, kawai ki dinga share fat ɗina sai ki mana abinci." Murmushi ta ce, "Na gode," sannan ta je ta ajiye masu jug ɗin kunun aya a firji. Tunda ta sha ɗazu da safe shi ya sa bata wani damu da ta sha yanzu ba. Bayan ta dawo ne ta zauna ya ce, "To ni zan ɗan fita, kin san Jenifa ce ta sa mana poison a cikin kofi ɗinmu ko, don haka dole in tume ta in ji wa ya sa ta." Minal ta ce, "Ikon Allah, mutum mugun ce, wanda ka yarda da shi shine zai zo ya cuce ka ya soke ka a baya."
Allah ka raba mu kuma ka kare mu daga sharrin maƙiya. Yazid ya ce amin. Sannan ya miƙe domin ya shirya, ko da ya shirya cikin kakinsa ya yi mugun kyau. Ya fito a falon ya tadda ita tana kallon TV, ya ce, "To ‘yar ƙazama, ni na wuce." Ta ce, "To sai ka dawo, Allah ya bada sa'a." Ya ce amin. Ba rakiya ne? Ta ce, "To mu je raka ka." Har bakin main ƙofa ta raka shi, za ta rufe ƙofa ya ce, "Baki ji ba?" Ta ce in. Ya ce, "Da yau in zan fita za ki dinga min bye bye hug sannan ki hugging ɗina." Ta ce, "Ni na san me wani hug, amma dai me kuma fake?" Pecking lips ɗinta ya ce, "Wannan shi ne." Hannunsa ya ware ta rungume shi tana ta washe baki. Ita kam yanzu babu abin da za ta yi sai godiya ga Allah don rayuwarta ta koma mai daɗi. Da fatan ka yi aikinka daidai don ba na son kuskure irin na wannan banziyar arniyar Jennifer. Na san dama cuku-cuku ya kai ta gidan ne don ta yi min aiki, amma saboda rashin kwakwalwarta gashi an kama ta. Ta ɗaya ɓangaren wayan ne aka ce ma babu wata matsala, aka ce mai na yi komai daidai, yanzu haka na bar gidan. Ta ce to shi kenan, zan yi ma transfer ɗin balance ɗinka. Ya ce thank you ma. Da sai kiran ta yi sannan ta ƙara dialing wani namba, ringing biyu aka ɗauka tare da faɗin, "Shaiɗaniya uwar shaiɗanu, muguwa uwar mugu. Dakalin majina a hauki a zame ki hau mutum ki zauna daidai. Ta wani kaɗai har abada, umarninki shine farin ciki na." Murmushi ta ce, Da na sa kai kenan. Duk yadda raina ya ɓaci to da na kira ka nake wartsakewa. Ya ke ciki da batun boka cuku-cukun?" Ya ce, "Masoyiya, yanzu na bar wurinsa kuma ya ce an gama. Janifa kuwa za a kashe kowa da ke numfashi. Ko za a kashe kowa da ke numfashi ba za ta iya tuna cewa ke kika sa ta aikin ba, balle ta faɗa." Ya ce good. Ta ce good, to me yake buƙata? Saurayin ya ce yana buƙatar jinin bakinka. Yana buƙatar jini da kuma raguna guda uku ma'aljaninsa, naman kuma a soye ya yi yaji sosai, sai a yi dambu da naman karen. Wannan nashi ne. Ya ce okay, to zan turo maka 500,000 sai ka yi duk abin da ake buƙata. Ya ce an gama my love. Ta ce to sweetheart, sai an jima. Wani namba ta kuma dialing sannan ta ce da fatan kaga balance ɗinka. Ya ce eh, na gani. Ta ce yawwa, gaskiya aiki ya yi kyau. Boutique ɗin sun ƙone ƙurmus, shi ya sa ma na ƙara maka a kai. Sai ka yi ƙoƙari duk kayan da kuka kwashe ku kai min can warehouse ɗina. Ya ce ai na kai tun jiya. Ta ce excellence, shi yasa nake son aiki da kai, baka yaudara mutane. Ya ce na gode. Da sai kiran ta yi tana murmushin rashin imani ta ce kawai ka dakata. Da gaba ɗaya sai na sa rayuwarku cikin matsala gaba ɗayanku.